Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na 38. A shirin da muka gabatar muku ɗazu mun kuskure mun ce karo na 36. A hakikanin gaskiya shirin da ya gabata ɗazu karo na 37 ne. Wannan kuma shine karo na 38 inda za mu tattauna game da wasu daga cikin muhimman abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi a wannan ranar.
Buƙatar da muka gabatar shine, kuma suka yadda, shine a bawa su Falastinawan 'yancinsu, a daina korarsu da tashinsu daga garuruwansu.
Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suke ɗaukar hankali, duk da yake ba a so a faɗa, shine miyagun har-haren da Hamas ke ci gaba da kaiwa a kan dakarun Isra'ila waɗanda ke yin yunƙurin wato kutse a cikin Gaza da zirin Gaza ta kan tudu. Wanda tun a baya mun yi shirye-shirye game da irin tankokin yaƙi da suka halaka tare da adadin sojoji mai yawa. To a yanzu ma za mu yi tsokaci akan ire-iren waɗannan nasarori na Hamas, kama da kan har-haren su na cikin gida, ina nufin har-haren da suke kaiwa akan sojojin kutse da kuma har-haren da suke kaiwa akan birane na Isra'ila. Hamas sun shelanta cewa sun lalata tankokin yaƙin Isra'ila sama da guda 40 cikin awanni 48, ma'ana cikin kwanaki 2 kacal. Domin ko a jiya Hamas sun sanar da cewa sun lalata tankokin yaƙin Isra'ila guda 13 a lokaci guda. Haka zalika wani sojan Isra'ila ya labarta cewa akwai wani kwanton ɓauna da Hamas suka kai akan sojojin Isra'ila, wanda hakan ya bayar ga kashe wato kimanin mutum 20 waɗanda tawaga guda ce gabaki ɗayansu babu wanda ya tsira. An samu wannan rahoto ne daga wani ɗan jarida wanda shi ganin ido ne a gurin da abin ya faru. Wannan ya biyo bayan sanarwar da ma'aikatar tsaron Isra'ila ta shelanta na cewa an kashe mata mutanen da adadinsu duka-duka bai wuce mutum 13 ba. Sai wancan ɗan jarida ya bayyana cewa akan idonsa ya ga gawakin sojojin Isra'ila kimanin mutum 20 wanda Hamas ta kashe a guri guda kaɗai. Haka zalika akwai ɗaiɗaikun tankokin yaƙi biyu, uku, huɗu da za ka ji jefi-jefi Hamas suna sakin bidiyoyi waɗanda suna nan suna yawo a kafafen sadarwa na zamani cewa sun ci nasara wajen tarwatsa waɗannan tankoki, wanda mafi yawan waɗannan tankoki na Isra'ila waɗanda Hamas take lalatawa tankoki ne masu tsada waɗanda Hamas take a Isra'ila ke matuƙar ji da su, kuma suke ganin ba za a iya tarwatsa waɗannan tankokin yaƙi ba, amma dai Hamas sun yi nasarar ainihin wato ko lalata waɗannan tankoki. Daidai da abin da gidan talabijin ɗin Al'arabiya ta wallafa inda ta zanta da wani shaida na gani da ido, an kashe sojojin Isra'ila sama da mutum 50, wanda gawawwaki suna nan birjik. Rikima ta kunno kai a cikin Isra'ila, inda ma ita kanta ma'aikatar tsaro ta kasa sanar da iyalan waɗannan mamata cewa an kashe su saboda sun rasa ta ina za su bullo musu. Yayin da ake ta ganin gawawwaki ana ta wucewa da su a cikin Isra'ila waɗanda suka iya ɗaukowa, sai kuma wasu gawawwakin da aka neme su aka rasa saboda wato Hamas sun tarwatsa su ne ta dalilin jefa musu rokoki. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, mutane sun yi dafifi a wasu asibitoci na Isra'ila domin ainihin duba 'yan uwansu waɗanda aka iso da su, waɗanda har-haren Hamas suka raunata tsakanin sojojin Isra'ila da waɗanda tsautsayi ya shafe su sakamakon ainihin rokoki da ainihin Hamas da Hezbollah da Husi suke jefawa akan birnin Tel Aviv. Tun daga jiya hare-haren Hamas da 'yan uwansu Husi da Hezbollah sun tsananta sosai akan birnin Tel Aviv da sauran birane na Isra'ila, wanda a jiya kaɗai da yamma an ji faɗawar wasu rokoki da dama waɗanda ba ma a san adadin waɗannan rokoki ba, sai dai an kai farmakin ne a cikin awanni a lokuta wato daban-daban har sau uku. Lokaci na farko an ji fashewar abubuwa akan birnin Tel Aviv sakamakon rokoki da aka harbo akan birnin ba tare da an ji wani wato wata ƙararrawa ta gargaɗi ta kaɗa ba. Ba wani saƙo da yake wanda na'urorin Isra'ila suka iya ganewa cewa wani abu yana tunkarowa. Haka zalika an sake samun wani harin rokokin a karo na biyu, an sake harba akan birnin Tel Aviv. Haka zalika a wannan karan ma na'urorin Isra'ila ba su iya isar da saƙon cewa ga rokokin nan a harbo ba. Kawai sai ganin su aka yi suna yawo a cikin sararin samaniya. Sai karo na uku wanda shine wanda na'urorin gargaɗi suka ci nasarar wato jiyo tahowarsu suka kuma isar da saƙo ko ina jiniyar gargaɗi ta ɗauka a cikin sassa na biranen Isra'ila kamar da kan Tel Aviv da birnin Ashdod da sauran ainihin garuruwan da ke ƙarƙashin birnin Tel Aviv. Dakarun Isra'ila sun ce sun ci nasarar daƙile Rokoki guda shida, kamar da suka saka wani bidiyo, kuma na ga bidiyon da ido na, wanda a cikin bidiyon aka ga makamai masu linzamin Isra'ila na bin rokokin ɗaya bayan ɗaya, suna ainihin darkake su har sai da suka karar da su guda shida baki ɗaya. Wannan shine abin da su Isra'ila suka shelanta cewa sun ci nasarar tarye guda shida, amma sauran ba su ci nasarar tarye su ba, wanda har sai da ta bayi ga wasu rokoki sun faɗa a wasu sassa na birnin wato Sderot da wasu sassa na Tel Aviv ɗin, wanda hakan ya bayi ga kashe tare da raunata waɗanda wannan rokoki suka faɗa a yankin su, wanda ya haɗa da wani gida guda da aka ce ya tarwatse. Sai dai wasu rahotanni sun ce ainihin Hezbollah sun yi kirarin cewa wannan rokar da ta faɗa wannan gidan su ne suka harba ta, kuma bisa nufi suna sane suka yi domin ɗaukar fansa game da wani jami'in su da Isra'ila ta kashe, cewa Isra'ila sun jefa wasu rokoki a cikin Lebanon, wanda hakan ya bayi ga faɗawa gidan wannan jami'i, wanda suke ganin kamar sai toshi aka yi kai tsaye zuwa gidan wannan jami'in, wanda hakan ya halaka shi da matarsa tare da raunata 'ya'yansa. To bisa wannan a iya cewa gidan da Hezbollah suka jefa wannan roka shi ma wani gida ne na musamman, ta yi wani gida ne na ɗaya daga cikin jami'an Isra'ila, musamman na soji. Kaga kenan sun wato yi kisasi da hannunsu, sun ganimanci wannan rikicin da ake yi, suka ɗauki fansa. Game da batun tsagaita wuta, a halin da ake ciki yanzu rikici na cacar baka ya ɓarke tsakanin Isra'ila kamar yadda ake faɗi, domin ka ba abin ka bibiya sai ka ga ya fi kama da drama tsakanin ainihin wato Isra'ila da Amurka. Yayin da shugaba Biden yake so a tsagaita wuta, ko da na 'yan kwanaki ne a tsagaita wuta domin ba da dama ga waɗanda suke so su hijira na su fice daga cikin ƙasar, musamman waɗanda suke ba 'yan ƙasar Gaza ba ne. Yayin da shi kuma Netanyahu ya ja dinga ya ce shi sam bai yarda a tsagaita wuta a yanzu ba. Antony Blinken ya ziyarci wasu sassa na ƙasashen Gabas ta Tsakiya, inda ya je ƙasar Turkiya ya yunƙurin shiga birnin Gaza, amma 'yan ƙasar suka ƙi yarda, inda suka fito suka ɗanyi wata gajeriyar zanga-zanga tare da bayyana cewa ba sa buƙatar ya zo yankin su, domin zai zo ne domin ya ƙara kunna wutar yaƙin da Isra'ila ke kaiwa a cikin birnin na Gaza. Haka zalika a yau ɗin nan ganawa da manema labarai ta Antony Blinken na ci gaba da gudana a har yanzu da nake magana, wanda daga cikin maganganunsa ya yi wasu maganganu da suka ɗauki hankali, kama da kan cewa bai kamata a ce an tirsasa mutanen Gaza sun yi gudun hijira sun bar yankinsu sun koma wani waje ba. Da haka su Isra'ila a Amurka ba sa goyon bayan wannan. Ya ƙara da cewa su kansu Isra'ila sun ce ba haka shine manufarsu ba. To duk da wannan magana dai kuma ya nuna ƙarfin gwiwar da suke bawa Isra'ila tare da taimaka mata da za su riƙa yi domin ta ga bayan Hamas, domin a cewar su bai kamata a ce Hamas ta ci gaba da rayuwa a ban ƙasa ba. Wannan shine ƙudurin Amurka, tana so ta ci gaba da taimakon Isra'ila domin shafe Hamas daga ban ƙasa. Kamar da na gaya muku a baya, Isra'ila tana so da dukkan ƙarfinta da ita da iyayen gidansu su ga bayan Hamas daga ban ƙasa. Sai dai waɗannan maganganu da suke, wasu daga cikin masana yaƙi suna cewa kamar cika baki ne kawai ake yi, saboda su kan suna da masaniyar cewa ba za su iya ganin bayan Hamas ba, saboda Hamas ta yi ƙarfin da ta kusan karaɗe ga baki ɗaya al'ummar Falasɗinawa su ne Hamas. Ko da ku a ce akwai waɗanda suke da wato saɓani da su, to amma dai waɗannan hare-haren sun ƙara haɗe tsakanin su. Sai kuma waɗanda 'yan siyasa ne na ƙasar waɗanda ke rajin zama shugabanni idan an ga bayan Hamas. Sai dai waɗannan 'yan kaɗan ne in an kwatanta da mafi yawa waɗanda ke goyon bayan wannan ƙungiya ta fafutukar ƙwatar 'yanci. To tun daga nan ne za a gane cewa akwai wata ƙasa. Ko da a ce abin bai kai ga cimma wato an cimma abin da ake so ba na ganin bayan Hamas ta hanyar ƙarfin soji, to ana iya dawa a yi amfani da wato 'yan cikin gida. Kamar da kuka sani, duk inda za su yi nasara akan wata daula ko wata ƙasa ko suna yi amfani ne da wato 'yan cikin gida. Tun da aka kafa duniya zuwa yau, waɗannan bayan Allah, waɗannan Turawa da kuke gani, nasarorin da suke ci akan ƙasashen da suke yaƙa, musamman ƙasashen musulmi, suna ci ne galibi ta hanyar yin amfani da munafukai. Wato mutanen masoya duniya waɗanda za a ruɗe su da abin duniya, a ruɗe su da abubuwa da masu neman yardar Turawa, ƙarshe sai su zura kai, sai su ba da kai, ƙarshe su jefa al'ummar su cikin matsala. Haka zalika yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ɗauki hankali a cikin wannan rikici shine kallon kallo da zargin zargi da ake tsakanin Isra'ila da Hamas da kuma masu goya musu baya a gefe guda. A daidai lokacin da ainihin Hamas suke zargin cewa a ainihin wato ko su Isra'ila suna amfani da sojojin haya na Sifen, kamar da aka fitar da wani bidiyo wanda a cikin bidiyon aka ganin wasu sojoji da sanannu ne waɗanda suka ƙware wajen yin yaƙin sunkuru wanda na ƙasar Spain ne, kuma a gansu a cikin tawagar sojojin Isra'ila suna ci gaba da gudanar da hare-haren da suke akan Isra'ila.
To a daidai wannan lokacin da su ɓangaren Hamas da Falasɗina ke wannan zargin, su ma kuma Isra'ila suna zargin cewa makaman da Hamas suke amfani da su makamai ne na Koriya ta Arewa. A taƙaice dai suna zargin cewa Hamas suna da sila da Koriya ta Arewa, kamar da suka sha zargin cewa suna da sila da ƙasar Rasha. To yan uwa masu kallo, a halin da ake ciki yanzu game da hare-haren da wato su Isra'ila ke kaiwa kan Gaza da hare-haren da su ma Falasɗinawa da masu goya musu baya a fili suke kaiwa akan ainihin wato ko biranen Isra'ila, ba shakka ana yin ɓanna sosai ga biranen duka guda biyu. Bari mu fara da ɓangaren Gaza. A halin da ake cikin yanzu, Isra'ila ta tsananta kai hare-hare ta sama a wasu sassa na zirin Gaza, wanda hakan ya bai ga rushe gine-gine kamar da dai ta saba, tare da salwantar da rayukan mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Duk wanda yake bibiya zai ga abubuwan ban mamaki. Amma game da hare-haren Hamas da sauran ƙungiyoyin Falasɗinawa akan birnin Tel Aviv, ba shakka ana ɓoyewa, amma suna afkan musu da asara mai girman gaske. Ku kalla a cikin wato ku group da muka yi muku alkawari za mu buɗe, mun riga mun buɗe, mun ɗan tura wasu link. To a nan cikin jawaban da muke yanzu a cikin wannan shiri, ku duba ƙasa ɓangaren comment section, za ku ga mun saka muku link. Duk wanda yake so ya join a group ɗin ya join. Na ba gaya muku wannan ba zai yi saka bidiyon a yanzu ba saboda yanayin kada wasu kuma daga baya su shiga ba su gani ba, ita cewa ƙara turawa. Saboda haka za ku yi join a cikin wannan group ɗaya kenan. Na biyu, za ka iya samun wani ɓangare na bidiyon a cikin status. Za ku ga abin mamakin irin ɓannar da aka yi wa Isra'ila a birnin Tel Aviv da birnin Asqalan wanda suke cewa Ashkelon da birnin Usdud wanda shine Ushdud da sauran birane. An yi ɓanna sosai, an ƙona manyan gine-gine ko ina na sassan waɗannan gurare da aka jefa rokoki ci yake da wuta, duk da yake wasu wuraren ana ƙoƙarin a kashe wannan wutar. Amma dai in ka ga abin za ka yi mamaki a ce birnin Isra'ila ne ya fada cikin wannan musiba ɗin sakamakon har-haren waɗanda suke ganin za su iya gamawa da su cikin 'yan awanni. To saboda haka za mu saka muku bidiyon insha Allahu ta'ala a cikin wannan group da farko a yanzu, sai kuma daga baya wanda bai gani ba daga baya shiga, za mu sake saka wancan bidiyo dai a karo na biyu da daddare. A wataƙila idan ka kalli irin wannan bidiyoyi da za mu ke sakawa, idan kuna ganin su za ku ƙara gane cewa lallai akwai abubuwan da ba a faɗa. Akwai abubuwan da kawai siyasar wato ko siyasa ce ta kafafen yaɗa labarai, ana faɗin nasarorin waɗanda ake so, ana ɓoye nasarorin waɗanda ba a so. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Muhimmin abu na ƙarshe da za mu cike da shi shine abin da muka yi muku tsokaci da shi a farko, shine ƙudurin da mai girma Kawu Sumaila ya kai ga majalisa na ainihin wato ko neman a tsagaita wuta ainihin akan al'ummar Falasɗinawa, wanda Isra'ila ke yawaita kai hare-hare akan mata da yara ƙanana da rusa gine-gine da motocin asibiti da ma asibitoci, tare da kira ga a bawa Falasɗinawa 'yanci su kafa ƙasarsu a matsayinsu na 'yan ƙasa. Bai kamata a riƙa ci musu tazara a cikin ƙasarsu ba, ana ƙara mamaye ta, ana mai da su 'yan gudun hijira.
Buƙatar da muka gabatar shine kuma suka yadda shine a bawa su Falastinawan 'yancinsu, a daina korarsu da tashinsu daga garuruwansu, domin fin ƙarfi ne wannan. Kamar yadda ka ga abin da ya faru a yau ɗin, wato na zo da ƙuduri wanda na yi ƙoƙarin gabatarwa, kuma alhamdulillah 'yan majalisa kusan guda 43 duk suka sa hannu suna goyon bayan wannan ƙuduri nawa. Wato abin da muke kallo shine abubuwan da suke faruwa a can a wannan wuri zai iya rikidewa ya zama yaƙin duniya na uku wanda dole ya shafi Najeriya. Muna ganin Najeriya a matsayin ƙasa da ita wannan majalisa tamu ya kamata ita ma a ji muryarta, domin shine matsayin wakilci da muke ciki. Wannan shine abin da ya faru.
To na ga wannan batun zirin Gaza da Falasɗinu ya ɗau lokaci kafin ku cimma wannan matsaya. Me yasa kuka jira zuwa yanzu?
To buƙatar ta abban na gabatarwa ɗin ce aka yi ta turka-turka a kanta, har dai daga ƙarshe aka samu nasarar yin a hakan, domin abubuwan da suke ciki da yawa da interest ɗin da suke ciki. Dole nake ta roƙo da kuma tattaunawa da roƙon dai a bannin shine abin da ya ja lokacin har aka kawo yau ɗin aka bar mu muka yi.
A ƙarshe, mai majalisa ta cimma matsaya kan
To majalisa ta cimma cewa dole a yi kira ga gwamnatin tarayya da Majalisar Ɗinkin Duniya a su haɗu su yi ƙoƙarin ganin yadda za a dakatar da irin abin da ke faruwa wajen kashe yara, mata, makarantu da asibitoci, motocin asibiti da gurare na 'yan gudun hijira da kuma inda mutane farar hula suke zaune. Bai kamata a ci gaba da yin irin abin da ke faruwa ba. Kuma Najeriya ta goyi bayan samar da Abin da zai kawo dawwammamen zaman lafiya, wato ƙasa biyu, kowanne ya zamana suna da ƙasarsu, a daina shiga cikin ƙasar wasu.
Kenan kuna buƙatar su Falasɗinawa a ba su cikakken 'yanci na ƙasa kamar yadda Isra'ila ta izini.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A wannan shine abin da muke kai, shine abin da muka kira ita gwamnati tarayya ta yi. Buƙatar da muka gabatar shine, kuma suka yadda, shine a bawa su Falastinawan 'yancinsu, a daina korarsu da tashinsu daga garuruwansu, domin fin ƙarfi ne wannan.
To da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mai girma Kawu Sumaila da alkhairi, ya kuma ja zamani, ya ƙara ɗaga darajarsa, ya ciyar da shi gaba cikin duk abin da ya sa gaba na ayyukan alkhairi a siyasance da ma rayuwarsa ta duniya baki ɗaya. Shi kaɗai ne zakaran gwajin dafi, shi kaɗai ne ɗaya tilo a cikin mahukuntan Najeriya wanda ya fito nuna zafin sa akan wannan abu. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan goyon bayan da ya samu na 'yan majalisu sama da mutum 40 yana nuna muku cewa akwai ruhin addini har yanzu a zukatan da yawa daga cikin 'yan siyasan mu. Wasu suna so su yi magana, kawai tsoro ne hana su su yi magana. Kaka kenan waɗannan mutane 42 da ya ambata ko sama da haka, kenan su ma za su iya irin maganar da ya, amma tsoro ne ya hana su su yi magana. Amma tunda an karya gate, an buɗe musu ƙofa, ba mamaki kaji su ma nasu bayanan suna ƙara fitowa. Kuma abin da suka yi na nuna goyon baya tare da sa rattaba hannu akan amincewa da wannan ƙuduri da ake so a azartar, shi kaɗai ya wadatar. Sun yi nasu duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba shakka abin kunya ne a ce ƙasa irin Najeriya, wacce mafi yawan mazaunanta musulmai ne, kuma aka ce ma shugabanninta wai musulmai ne, mataimaki da shugaba duka musulun musulun a siyasance, kuma a ce a kasa samu daga ƙasar Najeriya wani irin ƙoƙari za ta iya yi ko da ta fuskar irin waɗannan ƙudure-ƙuduren ne da za a gabatar wanda bai zama dole ya samu karɓuwa ba, a ce ta ja baki ta yi gum. A daidai lokacin da wasu ƙasashen ke ɗaukar matakai waɗanda suke da tsauri, har ma mun ji dai abin da shugaban ƙasar Somaliya ya fito na Allah wadai a fili, ya kuma ƙarfafe su, kai har ta Hamas ma yake cewa ba 'yan ta'adda ba ne. To kaga kenan yana da kyau Najeriya ita ma a ce ƙasa ce da take da ainihin wato ko tsare-tsare waɗanda za a gamsu cewa eh fa lallai ne ana taɓa jikinta ne, domin su ita Najeriya ƙasa ce ta musulunci, waɗanda ake wancan abu musulmai ne 'yan uwansu, wanda ko da ba musulmi ba ne ba, matsayin Najeriya a duniya ya ce ta fito ta nuna rashin jin daɗin ana kashe mata da ƙananan yara da waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo da ƙarshen waɗannan fitintunu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.